Kama ganye, saki reshe kama ganye. Saki reshe kama ganye, saki reshe kama ganye. Saki reshe kama ganye, ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kan kulle baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa. Sawarware gonar kaya shi ke ta nomawa. Sawarware don babu ranar da za a rorowa. Sawarware an saki reshe an kama ganye, an saki reshe an kama ganye. Saki reshe kama ganye, saki reshe kama ganye. Saki reshe kama ganye. Saki reshe kama ganye, saki reshe kama ganye. Ban ga dalili ba. Saki reshe an kama ganye. Ban ga dare ba ba. Saki reshe an kama ganye. Ba gashin wance a ce wai za a yi kitson wance. An saki reshe an kama ganye. Don babu ranar da za a rorowa. Ta warware an saki reshe an kama ganye. An saki reshe an kama ganye. Saki reshe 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 kama ganye. Ban ga dalili ba. Saki reshe an kama ganye. Ban ga dare ba ba. Saki reshe an kama ganye. Ba gashin wance a ce wai za a yi kitson wance. Saki reshe kama ganye. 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 Ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kan kulle baya tadawa.
Abida, kin san abin da ya sa na kiran ki? Na yi kiran ki ne saboda abin da yake faruwa tsakanin ke da ni da mahaifiyarki da kuma wanda kika zaɓa kuma na zaɓan miki zaki aure. Abin da nake so da ke, ki yi ƙoƙari, ki yaƙi da zuciyarki, ki karɓo min ‘'yancina da mutuncina a idanun mutane. A gidana, ke kaɗai ce ta farko wacce zan fara aurarwa tun da nake. Idan ba ki yi min biyayya kin auri wanda ya kamata ki aura ba, to in aka yi auren nan kika karɓi irin zigar da mahaifiyarki take yi miki, to za ki bayyanar da mummunan hoton gidan nan a idanun mutane. Shi kenan daga sannan kin ɓata min suna duk yadda za a aura a gidan nan. To za a shiga cikin garari da ƙaƙa kayi don ba a san yaya za a kasance wajen neman aurenta ba. Ki min wannan alfarmas, ki amince kada ki sake ɗaukar ziga ɗaya daga cikin irin zigar da mahaifiyarki take yi miki.
Wallahi Abba, ni ba zan aure shi ba, ni ba na son talaka saboda shi ba shi da kusisi wanda Umma ta mun.
Ni shi nake so kuma ni shi zan aura.
Yanzu duk irin abin da na shirya miki da abin da nake gaya miki da irin duk hanyar da na saki a tarbiyya tun da kika ke baki san kanki ba har kika kawo halin yanzu, nake son sai kin zama mutum ne kirki dan ki albarka a rayuwarki ta duniya, amma baki yarda da abin da na shirya ba, abin da mahaifiyarki ta shirya miki shine abin da ke ganin ya kamata a yi.
Kawai ni a bar ni in aure wanda Umma ta faɗa ta ce in aure. Ni shi zan aura saboda shi yake da arziki. Wannan ko talaka ne, ni ba na son talaka.
Wannan kalmar ta talauci da kike faɗa shi yake nuna min cewa mahaifiyarki har yanzu tana nan akan bakan ita ce take zuga ki. Amma shikenan. Ba ki son sa ko? Ba ki son sa.
Ba na son.
Abida, ni tun ɗazu kin ce za ki faɗa min wani abu, kin kasa faɗa min ya aka yi.
Umma, Alhaji Kabiru ne ya ce bayan auren mu da sati 2 zai kai ki Umara.
Umara, in ji Alhaji Kabiru?
Ya ce kuma za a haɗa auren mu da na Zaliha.
To.
Shi ya tanada komai, ba sai an kai komai ba.
Alhamdulillah, ki ce shi ya gama komai, ya gama shirinsa. Ba abin da za mu siya na kayan ɗaki, yana da komai a cikin gida. Yanzu ya sai katifa, kayan ɗaki, gado, komai, kwaba, samirin da ake jira da akwatuna duk yana da su.
Komai yana.
Arziki ya zo wallahi. Allah ya miki albarka. A'a, ya ka gane min yata a sabon gida, ga sabon kaya, ga maka. A'a, alhamdulillah. Allah ƙara annabi daraja, wallahi na gode. Gaskiya na mutumin arziki ne. Ni ne Alhaji Kabiru na ashe kuɗi ne da shi haka?
Sakire shi kama ganye, sakire shi kama ganye. Sakire shi kama ganye.
Ka yi haƙuri ba. Kaga sai damun ka nake ta yi.
A'a, kada ka damu, haba.
Wato abin da yake faruwa a shi akan yarinyar nan. Wani mai kuɗi ne suka samu yake ta danna masu kuɗi, shi sa gaba ɗaya na rasa kanta.
Ita Abida kenan? To, kakkai zargi tun yanzu kafin auren ku. Zargi ba naka ba ne ba. Ya kamata a ce ka tsaya kai bincike a kai sosai.
Ai ba zargi ba ne ba. Saboda baka san me mahaifinta ya gaya min ba.
Me ya ce?
Shi ba da bakinsa yake gaya min cewa idan na ga Zaliha ta yi min, in zo in rabu da Abida, in zo a haɗa ni da Zaliha a ɗaura mana aure da ita.
Shi mahaifin nata da kansa ya gaya ma haka?
Ƙwarai kuwa, shi sa na garzo domin in zo in gaya maka.
Gaskiya ne.
Menene shawara kai a wurinka?
Gaskiya ne. Dama can baya abin da ya sa ban gaya ma ba, saboda ka je neman aurenta bai kamata a ce na gaya ma halayyunta da take yi. Don tana da halayyu ɓoyayyu wanda ba zan iya fitowa in gaya ma ba domin aurenta ka ce. Mai bi ta sanadiyar aurenta da za ka yi za ta iya shiryuwa. Amma wannan zaɓi da iba shine zaɓi macancanci a gare ka. In taƙaice ma magana, wannan yarinya har tsalle-tsalle take.
Ta ce dama ashe can tana ɗan tsalle-tsalle kenan ita Abida.
Amma ka gaggauta zuwa wajen mahaifin nan nasu. Tun da ya aminta ka je ka nemi wacce yarinya, to ka je ka aminta, ka je ka gaya mashi ka aminta da yarinyar nan.
Allah.
Allah shine magana ta gaskiya. Yawwa, to masha Allah.
Da yanda aka yi za ka ji insha
To shikenan, na gode, Allah saka da alkhairi.
Ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kan kulle baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa.
Malam, kana kiran To, dama
Fita zan yi. To ai, to faɗi.
To dama akwai wata magana da nake son na faɗa ma. Jiya da daddare Abida ta kira ni a waya. Amma a yanda na fuskanci wayan nan akwai matsala. Akwai wani tashin hankali da yake faruwa ina ga a cikin gidan nan. Shine nace zan faɗa maka in nemi izinin ka dan Allah in je in jiyo ko ita ce ba lafiya ko kuma ita da miji ne, ni dai ban sani ba.
To, da farko na yi miki izini ki je. Kuma na biyu, dan kin je a tambaye ta cikin lislama babu tashin hankali. Duk hanyar da zaki bi ta matsayin ki ke babba ce, to ki bi wannan hanyoyin ki mata tambaya. Saboda me? Saboda kin ga yara ne su farkon aure. Ta iya yiwuwa matsalar ma da ta faru ta tayar mata da hankali ba wani abu ne da ya taka kara ya karya ba. Amma da yake ta fara shiga ce yanzu ta fara auren, to sai ta ɗauka ko wani abu ne ma ta riƙa kuka a kansa.
Eh, lalle ki san yadda zaki ki ta hikima ki gyara al'amarin. Amma fa in kika tarar abin ya fi ƙarfin ki, maganar babba ce, to ban yadda ki wani hukunci a kai ba. Kina jina ko? Sai ki zo ki same ni, in ya so ni sai in ji gidan sai.
Saki reshe an kama ganye. Ban ga dare ba ba. Saki reshe an kama ganye. Ba gashin wance a ce wai za a yi kitson wance.
Malam, kamar yadda dai ka tura ni gidan Abida, ka ce in je in gano idan matsalar nan ba ta fi ƙarfi na ba in sulhunta, idan kuma ta fi ƙarfi na kan na ce komai. To gaskiyar magana, na je gidan yarinyar nan na ga matsalar nan runguɗaɗɗiyar matsala ce. Abu ya ɓaci, gaskiyar magana ashe an kai amarya munafunta ta suka yi, sun rufe ni da hannu baya. Ashe miji mutsiyaci ne, fakiri ne, ba shi da uwar komai, yarinya yunwa za ta kashe ta. Sau ɗaya ya bata abinci na taho da ita gida ga ta nan.
Kwana 4 da yin auren kika je kika ɗauko yarinya daga cikin gidan mijinta, kika shigo min da ita cikin gida kwana 4 rak. Wato ke dai na fahimce ki ala ayi halin kowane lokaci buƙatar da kike yi ki tona min asiri na a riƙa kallo na a waje mutumin banza, bayan mutane sun bani shaidar ni mutumin kirki ne, amma ƴaƴana su zama ƴaƴan banza, ƴaƴan da ba za a gani a sha'awa a ce a aura ba. Yanzu idan ina da ƴaƴa 1000 ba dole sai kwantai ba. A ce yarinya na aurar da ita kwana 4, uwar yarinya ta je ta ɗauko ta kwana 4, ko akan garwashi take kwana 4 ba a bari ta kwana 7. Amarya dai ko amaryar kare ce, ai ta yi kwana 7 a cikin gidansa ba da amarya ɗan mutum, saboda girman Allah.
Kana nufin zan bar ta mutu kenan? Ba shi fa da komai. Ba abin da yake bata.
Wannan maganar banza ce. Wannan maganar banza ce. Duk duniya ba a taɓa yin irin wannan ba. Babu angon da aka same shi a duniya kwana 4 da matarsa ya kasa ciyar da ita, babu a wannan angon a duniya, kowane irin ango ne. Wannan ƙarya kike.
Malam kenan, ba haka nake nufi ba. Wallahi duk ba za ka gane me nake nufi ba. Yanzu dai bari in kira maka yarinya na ka ganta. Abida! Ka ji wuyan da sai a zuba kwanon hatsi. Ku zo ya ganki, ya san ba.
Saki reshe kama ganye, saki reshe kama ganye. Saki reshe kama ganye, saki reshe kama ganye. Saki reshe kama ganye, ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kau kulli baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa. Sawarware gonar kaya shi ke ta nomawa. Sawarware don babu ranar da za a rorowa. Sawarware an saki reshi an kama ganye, an saki reshi an kama ganye.
Shi idan ya zo ba makawa ta yi. Aka yi ɗaya aka gyara. In ya kuma faruwa na kuma ya fita daga kuskure ya zama kuma ya zama ganganci.
Ya zama ganganci.
To wannan abu ko ɗaya ne ya faru. Ba a kuma samu na da makamancin irin wannan.
Kuma ba za a sake samun ka da shi ba nan gaba.
Eh, kuma nan gaba da haka da samu na da shi ba haka nake fata. Ni na dai don Allah don annabi, don Allah don annabi. Ba sai an duba ni ba, a duba dai girman aure, a duba darajar aure, a duba hikima da Allah da annabi suka sa a cikin aure. Yau Allah tsarin yanda za mu je ta cikin
To dama fitowarsa daga cikin gidanka ban da alaƙa da shi. Ta tashi tana makaranta. Ko da daga wani ɗaki ta ɗaki ta wani. Allah shi ne shaida. Sanda ta zo ta gaya min ta Ban kuma goyi da bayan masu saboda haka yanzu abin da za a yi, na maka alƙawari insha Allah. Na zai zama kaza da
Mun da abin da ya faru baya ya Yawwa.
Ai ka kare ai. Ya magana ta wuce.
Magana
Eh,
da magana ta wuce.
Ba da shi na zan kuma Allah ya yarda da kanta za.
Zan je, ina sa ido, ina jira. Kuma da lafa.
To, ni dai gaskiyar magana malam, farin cikin ƴata shine farin ciki na. Jin daɗin ta shine jin daɗin na. Ita kenan ƴan da na haifa a cikin gidan nan. Ya za a ce ba za a bata ta samu abin da take so ba? Da na haifi wani ɗa namiji ne ma sai in ce, amma haka kawai ni gaskiya dan Allah ka yi haƙuri. A ƙyale ta ta abin da take so kawai shi ne nake so. Saboda haka dan Allah dan Annabi ni dai ina neman alfarma a gurinka, dan Allah ka yi haƙuri. Ka ƙyale yarinyar nan. Dan Allah malam.
Amma zan gaya miki irin kuskuren.
Kuskure kuma malam? Kuskuren me nake yi?
Da a can farko kina yin hayaniya ne da tashin hankali. Amma yanzu tun da kin biyo hanyar lalama da kwanciyar hankali, to zan zayyana miki irin kuskuren da kika.
Ina jin ka.
Farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam
Sallama.
ya ce aure sunnarsa, kuma duk mutumin da ya kyamaci aure baya tare da shi.
Allahu Akbar.
Ke kuma yanzu duk tunaninki a lalata wannan auren. Ba kuma wani sharaɗi ne wanda kika dogara da shi wanda in an raba aure dan shi an yi adace. A ba shi sharaɗin ki ƙwaya ɗaya ne kawai, yaron nan. Talauci da kike ganin sa wata baiwa ce da Allah Ubangiji yake yi wa bayansa, kuma sai wanda ya ga dama yake. Kuma talaucin nan na yaran nan ƙagarsa aka yi aka faɗa, ba talakan ba ne. Wannan kin ga kin masa ƙahar, kin jefe shi da abin da baya cikinsa. Sannan kuma in ma talakan ne shi, kamar yadda na gaya miki, talauci wani abu ne da ya kamata a yi ƙaye da shi, saboda in kika dubi rayuwar musulunci gabaki ɗaya, babu abin da rayuwar musulunci ta fi ƙauna irin mutum ya zama talaka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Allahumma ahyini faqira wa amitni faqira wa hashirni fi zumratil fuqara. Manzon Allah ya ce, Allah Ubangiji ka raya ni ina talaka.
Sallallahu alaihi.
Allah Ubangiji idan zaka karɓi raina ka karɓa ina talaka. Ubangiji idan ka tashi ranar alkiyama zaka tashe ni, ka tashe ni a cikin taron talakawa. Talauci irin na wannan yaran talauci ne irin wanda ake sha'awarsa, ba talauci ne wanda in ya samu mutum zai bi wata mummunar hanya zai je ya cuci wani ko ya cuci rayuwarsa ko kuma duniyarsa ko lahirarsa. Saboda haka wannan ƙaton kuskure ne. In kuma kika yi ƙarfin tsiya kika kashe auren wannan yaron da ƴata, to shi fa namiji inda kika kashe wannan auren, to wallahi tallahi tun a gidan duniya sai kin ga sakamako mummuna a kanki, sai kin ga mummunan sakamako a kan ƴar tawa. Domin shi ma akwai nasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ta'adu guda biyu Ubangiji yana yin gaggawar sakamakonsa a nan gidan duniya ba sai an je lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zulmu, zalunci, wa huququl walidaini, da kin jin magana iyaye mata. Idan mutum zai zage kafarsa ba zai ji maganar uwarsa ba, wallahi tun a gidan duniya sai Allah ya saka mata a cikin gidan duniya ta. Haka nan duk mutumin da ke zalunci, wallahi tun a gidan duniya sai Allah Ubangiji ya haifar masa da irin abin da ya nake tsoron ki zalunci yaran nan ba tare da wata hujja ko na dalili ba, a raba auren nan. Yarinyar nan gaba me kike nufi zan yi da ita? Haja ce da za mu saka ta kasuwa mu sayar. Saboda haka yaron nan ya zo ya same ni, na yi masa alƙawarin kuma za a yi masa. Saboda haka ki bari a ɗauke ta a mai da ita ɗakin mijinta arziki.
Allah ne ke bawa wanda duk ya so sai a aure. Ni ma talaka ne, a talauci na aure. Gidan ku ba arziki, wannan talaka ne. Na tarin dukiya sai da arziki shi ne gani na aure. Saboda haka ku bari ran da Allah daidai nake gani. Abin da ke nema.
Gaskiyar magana malam, ka janye wannan magana taka. Kar ka yi mini mummunan baki, domin gaskiya idan kai mun baki kawai yarka baki akwai matsala. Mijin fari bakinsa tashin hankali ne. Gaskiya ni dai bana so, domin uban annabi ma ya ce idan ba za ka faɗi alheri ba kai shiru, hadisi ne guda. Gaskiyar magana, ni kuma wallahi tallahi ni a'a, gaskiya ba za ka koma ba. Haka kawai yata ta shiga cikin wani hali kawai a haƙura.
Yanzu kina nufin wannan abin da na faɗa ba alheri ne ba? Tsakanin ni da ke, saboda girman Allah, wai ke faɗi sharri? Ni ne nake faɗin sharri ko ke ke faɗi?
A gashi yanzu ka faɗi rashin alherin, ka ce wani abu zai same ni, zai same yata, kuma abin ya je ya same mu fa, ai kaga bakinka ya kama mu. Gaskiyar magana ni bana son baki wallahi. Haka kawai in Allah da ma ba abin da zai faru, kuma aure sai an kashe shi.
Ni dai
Ba za ka kashe shi ba, ni zan kashe shi.
Sakire shi kama ganye, sakire shi kama ganye.
Ba zama na ruwa.
To tashi sama ma.
A'a, me yake shi ne baka na zuba? Dama an ce me ke burinki ki kashe wannan aure.
Mis kuwa.
To burinki ya jaga kin kashe aure. To amma akwai rina a kaba. Ko da ganga, ko a mafarki, ko a tatsuniya, ko da kama da haka na jikin gangancin da kika saba yi. Kin je ki lalata cikin da yarinya take ɗauke da shi domin tana ciki. To billahi illahu a nan za ki gane shayi. Ruwa ne. Ko da mai kika yawo a kanki da bala'i sai na saki miki shi.
To in gane shayi iska ne ma ba ruwa ba. Kai ubana ne kai? Ko ko wana ne kai? Ko ko kai ka haife ni? Har za ka zo gida ina matsayin surukar ka kana yi min rashin mutunci. Wallahi ka fito a ido na in kifta, ka ji ko?
Ko mai a kanki ke ni ba kunu ne fa i sanyi bisa kuturu neman gaya. Da sa'an da yake da jajayen sauna ne, billahi la ilaha illahu muke rantsuwa ta dan musulmi aka ce na biyo hanya. Baki saki ba hanyar nan ba. Ni ba irin lamin din mijin nan naki ba ne da zaki juya shi. Da hakura ki ganin tar. Saboda haka idan nan nawa da hancin nan nawa ki fita daga ciki, in ta fato ki ba zan fato ki da daɗi ba. Domin na zo da magana kuma zaki iya gaya mu. Wai an ce akwai a Sarkin Fawa ya mutu, ta ce ko ƙasa fa. Domin ake kuma zaki iya gaya mu. Da magana yake da busa sarewa ƴan ƙoroso, gwara mata ƴan ƙoroso. Ana jin daɗi.
Saboda haka ciki ba ciki kake kirari ba, in baya take da shi sai an barar da shi. Haɗa zuri'a da kai ai kaddara ne.
A'a, a'a, ba a hankula dai wallahi tallahi.
Na kin ba hankali din.
Duk da hakan ba da na zo fa na dan sa ido na ne fa kwalli dan na ganin da rago da mutuncin ki. Inda haka na zo wallahi tallahi ne na shigo nan hayaki ne yake fita daga bakina.
Wallahi baka isa ba, ni ba ni mai magani na sai Allah, ƙaryar mutum wallahi. Na gaya maka ka fita a ido na kifta, an baka bi billahi zai ka zage ni sai na tsinka maka mari. Aikin banza, aikin wofi, tashi ka fice ka bar min gida, tashi ka fice. Kuma ciki sai na zubar da shi, yanda na kashe auren haka zan zubar da cikin. In ya so ba yaƙi ba, in igwa za ka ɗauko ka zo ka harbe ni. Mu ba mu kama rigima daga nan da kai har ko ina ne. Ka fita min daga gida, tabbatacce mara kunya, fitsararren banza.
Ni da wani lubu da ke ana kina lalubin kura kawai.
Yo kai din banza, kai din wofi, aikin banza, aikin wofi.
Solomiyo.
Yo da menene? Da na san ma haka ne ma yaushe zan ba da tawa kai aikin banza. Dama duk inda aka haɗa harka an ce wallahi mutsiyacin an sa shi a cikin dandin mai, wallahi aka zai fito kan ba. In banda ma kaddara da lalura me zai sa ma haɗa zuriyata da yar da yata? Aikin banza, aikin wofi, kuma wallahi ba ciki ba ko ba ne sai na barar da shi. In ya zo ka ɗauko min igwa ka zo ka harbe.
Ke ta nomawa sawarwari don babu ranar da za a rorowa. Sawarwari.
Gaskiya ni dai abin da nake so, ka yi haƙuri a je a zubar da cikin yarinyar nan. Domin kwanciyar hankali ta ita ce kwanciyar hankali na. Ita ta huta, ni in huta, kai ma ka huta ka samu nutsuwa a rayuwarka.
Kamar inda kika faɗa, haɗa zuri'a da matsiyaci bai dace ba, wannan gaskiya ne. Amma idan matsiyacin ne, dukkanin irin abubuwan da shari'a take cewa kar a yi aure dan shi ko a yi sakin aure dan shi, Babu ɗaya daga ciki wanda yaron da yake tare da shi. Sai guda ɗaya da kika ƙaga masa, shi ma kuma wannan ba dalili ne wanda za a ce za a lalata aure saboda shi ba, wai shi talauci.
Saki reshe an kama ganye ba gashin wanci a ce wai za a yi
Duk mutumin da zai aure yana neman ƴar nasaba yake aure, ƴar kyakkyawan tsatso yake aure. Duk wacce za ta yi aure ɗan nasaba za ta nema, ɗan kyakkyawan tsatso za ta nema. Babu sharaɗin da wannan yaron ya cika ba. Amma a wajen ki wannan sharaɗin ba daidai ba ne, saboda me? Saboda talaka.
Saki reshe kama ganye, ragon azanci in ka gane.
Abin da na fuskanci, duk irin maganganun da kike nunawa kike yi, ke jahila ce. Inda kamar a ce kina da ilimi, to na tabbata irin waɗannan maganganun da kike yi ba za su riƙa fitowa daga baki. Ba ki san abin da kika faɗa ba, tsaya ki ji cewa kika yi fa a je a zubar da ciki, cikin nan kuma cikin ɗan halak, ɗan aure. Kuma idan an zubar da cikin nan, abin da yake cikin nata ɗan nan kashe shi za a yi, ko ƴar nan kashe ta za a yi, za ka kuma ƴan biyu ne kashe su za a yi. Kin kwammace ki ɗauki wannan nauyin saboda me? Saboda ke ganinki talaka ne, talaka ne, shi Allah ba zai masa arziki ba. To bari in gaya miki in baki sai duk mutumin da ya kashe rai ƙwaya ɗaya, kamar duk wani rai da yake duniya ya kashe shi, ya kashe, ya kashe shi. Rai ɗaya in ka kashe, matsayinka kamar duk ran da yake duniya kai ne ka kashe.
Kama ganye, ragon azanci in ka
Amma kike nema ki ɗauki wannan masifar ki ɗora a kai. Duk mutumin da zai kashe rai to i saurara i ji abin da yake kansa. In ka kashe rai ƙwaya ɗaya to kamar ka kashe duk duniya ne. Haka nan kuma idan ka raya rai ƙwaya ɗaya kamar duk duniya ka raya ta. Saboda haka na san baki san wannan ba, shi yasa kike ƙoƙari ki jefa kanki a cikin ukun da ba za ki fita ba. Da farko ni ba za a yi zub da ciki da ni ba, kuma babu wanda ya isa ya zuba wa da yarinyar nan ciki. In ku kika yi ba tare da ni ba, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ko wahayi aka yi masa ba zan
Saki
Ni malam ka dubi tsaba ido na ka ce min jahila, ni ko wallahi na fi ƙarfin jahila. Na san hadisi, na san fiqihu, na san alqur'ani. Ba abin da ban sani ba daidai bakin gwargwado. Ai yanzu nan kai ne ma kai kalmar jahilci. Kuma a yanzu da girman nan nawa ina har yau yaƙi da jahilci, ina zuwa makaranta. Ai ko wallahi na fi ƙarfin ka ce min jahila. Kai ne yanzu kai kalmar jahilci, wai har ka buɗi baki wai ni zan kashe. Ai ba mai kashewa sai Allah, kuma ba mai rayawa sai Allah. A nan kaga kayi siddabar kenan, kayi tsafi har ka gano me yake cikinta, ka ce ya'ya biyu ne a cikin cikinta. Ba malam, wannan wace irin kalma ce? To wallahi ko ka so ko ka kai wannan ciki sai an zubar da shi.
To ai lal ilma ilal amal.
Kai shiru, ai sanda kana magana ka ban ma magana ba ko shiru ne na ƙyale ka, saboda haka ni ma ka ƙyale ni sai na yi maka. Saboda haka billahi lazi ciki ko ka so ko ka ki sai an zubar da shi. Ai wannan ma siddabar ne, ya za ka san me Allah ajiye a cikin ciki? Duk duniya ba wanda ya sai kashe, ba wanda ya sai raya sai Ubangiji. Ta in wannan ba, saboda haka ko ka so ko ka ki ciki sai an je an zubar da shi. Yan halal nawa aka kashe, yan halal nawa aka zubar a ciki, iyaye nawa suka barar da cikinsu suka zubar da su, to ita ma haka sai an zubar ko ka so ko ka ki.
Sha ruwan sanyi.
Na hange shi ke da ganewa.
Na ji ni jahil.
Kwarai ko kungurmi kuwa.
Warware
Kungurmi kuwa, tun da gashi ka faɗa ka ce wa 'ya'ya biyu ne a cikin ciki, har ka san ma me Allah ya ajiye kenan a cikin cikin. Don 'ya'ya 10 ne ma sai an barar da yan iska.
Da za a
Ke ce mai ilimi ko?
Ta warware.
Kina ji na? Tun da wannan abu ya kasance, haƙuri fa za ki yi, cikin nan aje a zubar da shi. Tunda mutumin nan ba mutumin arziki ba ne, ba abin da ya mallaka a rayuwarsa, katifa ce ƙwaya ɗaya abin da ya mallaka. Kuma ni da ke muka je gidan na gane wa idona, dan tsiya katifar ma ko yadi babu, soso ne ɗan ƙararrami a cikin ɗakin. In kika haihu da shi, kin ƙara kanki wahala, kin ƙara kanki bakin ciki, kin ƙara kanki talauci. Saboda haka ko kin so ko kin ki, cikin nan zuwa za a je a farar da shi. Ina jin ki to.
Ni ba zan iya wannan al'amarin ba Umma, kiri-kiri kina gani kawar mu Ummi ta je zub da ciki Allah ya ɗauranta. To ni kina so in mutu ne ko ba ki so na ne? Zan iya miki komai amma ba zan iya miki wannan abu.
To, ita ma ummin da ta mutu kwananta ne ya ƙare. Ke ma kwanan ki ya ƙare a zubda cikin sai ki tafi wani abu ne? Ai duk wanda kika ga mutu kwanansa ne ya ƙare.
In biki mutu ba ki sha wuya, amma wala ciki ko kin so ko kin sai an zubar da shi.
Gaskiya Umma, ba zan iya.
A ba za ki iya ba. To na ga ku ni da ke, in ke kika haife ni zan gani, in kuma ni na haife ki zan gani. Ko kin so ko kin ki, cikin nan sai an barar da shi. In kin yarda ta girma da arziki a barar da shi. In biki yarda ta girma da arziki ba, wallahi na san abin da zan maka miki cikin ya bare. In kin san wata ai baki san wata ba. Har za ki tsaya kina can wai so kike kyawu da mutsiyaci kenan? Ki kawo mana irin tsiya cikin gida, tsiya ta ringa bin mu, wallahi ba da ni ba.
To ai dai ba ɗan ya miki laifi ba ko ba ƴar ta miki laifi ba, Umma.
Uwar ta yar ko uban ta yar tun ma bata zo duniyar ba. Ai uban ne ya min laifi ko kuma kin san laifin wani ma yana shafar wani in ba mutunci a cikin lamarin. Nan fa ya zo ya ringa ci mun mutunci, ya ringa gaggaya mun maganganu a cikin gidan nan. Ke in kina da zuciya ma kya so ki haɗa zuri'a da wannan mutumin? Yana lullumshe ido kamar sabon makaho.
Umma, ina son kaya na, ba zan iya zub da ciki.
Ni kike gaya wannan magana? Ina faɗa kina faɗa? To wala ko kin so ko kin ki sai an zubar da cikin nan. In ma shine sanadin mutuwar kin ya so ki mutu din. Sai me in kin mutu ba san rayuwar duniya ba ne? Mara kunya fitsararre, har ina faɗa kina faɗa. In kin yarda ta girma da arziki a zuba. In ma bike da ba akwai wala abin da zan dura miki sai cikin ya bare. Mu zuba ni.
Sakire shi kama ganye, sakire shi kama ganye. Sakire shi kama ganye, sakire shi kama ganye. Sakire shi kama ganye, ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kan kulle baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa. Sawarware gonar kai shi ke ta nomawa. Sawarware don babu ranar da za a rorowa. Sawarware an saki reshi an kama ganye, an saki reshi an kama ganye. Saki reshi kama ganye, saki reshi kama ganye, saki reshi kama ganye. Saki reshi kama ganye, saki reshi kama ganye.